Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan kafa tamu ta Africa News Hausa. Idan kai ne farkon zuwa, muna roƙonka da ka daure ka danna alamar subscribe da liking da share domin samun nagartattun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora. Kafin mu tsunduma cikin shirin, bari mu ji halin da duniya ke ciki. Mayaƙan Houthi na Yemen sun harba makamai masu linzami zuwa cikin Isra'ila. Isra'ila da Iran sun amince da dakatar da kaiwa juna hare-hare. Ana ci gaba da gwabza ƙazamin faɗa a Lebanon tsakanin ƙungiyar Hezbollah da dakarun Isra'ila. Wani jirgin helikwafta na Amurka ya yi haɗari a gab da tekun mashigar Hormuz, yayin da Donald Trump da Xi Jinping ke takaddama a kan mashigin Koriya. Yanzu kuma ga cikakkun labarun. Shugaban China Xi Jinping yana ziyarar aiki a Koriya ta Arewa kwanaki kaɗan bayan da Shugaba Trump da Vladimir Putin na Rasha suka ziyarci Pyongyang, suka ziyarci fadar shugaban ƙasar da ke China. Tuni dai ƙasashen yammacin duniya suka yi tir da ziyarar ta Mr. Xi, inda suka bayyana cewa China na goyon bayan a ci gaba da yaɗa makaman nukiliya a doron duniya. Ƙasashen Iran da Isra'ila sun amince da matakin Amurka na dakatar da buɗe wuta tsakaninsu. A shekaran jiya Lahadi ne Iran ta harba wasu makamai masu linzami zuwa cikin Isra'ila don martani ga abin da ta kirawo keta yarjejeniyar tsagaita wutar da aka ƙulla tsakanin Isra'ila da Amurka, wanda ya ƙunshi daina kai hare-hare zuwa cikin ƙasar Lebanon, yayin da Isra'ila ta ci gaba da kai munanan hare-hare kan ƙungiyar Hezbollah. Mayaƙan Houthi na Yemen sun harba makamai masu linzami zuwa cikin Isra'ila kwana ɗaya bayan da ƙasashen guda biyu suka cimma yarjejeniyar dakatar da buɗe wuta a tsakaninsu. Matakin dai na zuwa ne inda ƙungiyar ta Ansarullah, wanda kakakinta mai magana da yawun rundunar sojin Yemen, Birgediya Janaral Yahya Saree, ya bayyana cewa sun kai hare-haren ne domin ramuwar gayya a kan munanan hare-haren da Isra'ila ke ƙaddamarwa a cikin Lebanon. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ya gana da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu domin dakatar da kai dukkanin wani irin hari a yankin Gabas ta Tsakiya. Haka ma shi ma Firaministan na Isra'ila ya bayyana cewa ya amince da buƙatun Donald Trump na daina kai hare-hare zuwa wasu ƙasashen yankin, inda ya bayyana cewa dole ne a 'yantar da ƙasar Isra'ila daga irin baƙin fentin da aka shafa mata a duniya. Ƙarshen labarun duniyar kenan, yanzu kuma sai shirye-shiryenmu. Za mu ji abubuwan da ke faruwa a Yemen biyo bayan hare-haren da ƙungiyar 'yan Houthi ta Yemen ɗin ta ƙaddamar a kan Isra'ila. Kowa dai ya san matakin da ita ƙungiyar Ansarullah da sauran ƙungiyoyi da ke goyon bayan ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran suke ɗauka a kan dukkanin wani hari da aka kai musu, aka kai ma Jamhuriyar Musulunci ta Iran, su ma za su mayar da martani, inda suka mayar da martanin da ba a taɓa tsammani ba. Masu fashin baƙi dai na ganin ƙungiyar ta Ansarullah a ina ta samu makamai masu linzami. Wasu na zargin cewa ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran ce ta tallafawa ƙungiyar da makamai masu linzami domin yaƙar abokan hamayyarta. Sai dai kuma shigar ƙungiyar ta Ansarullah, wato 'yan Houthi, zuwa cikin wannan yaƙi za a iya cewa wani babbar barazana ne ga tattalin arzikin duniya da ma tsaron yankin na Gabas ta Tsakiya. Kowa ya san 'yan Houthi mayaƙa ne masu dakewa da tsayayyar zuciya akan abin da suka dogara da shi kuma akan abin da suka tsaya da shi.
Inda masu sharhi suka bayyana cewa shigar ita 'yan Houthi zai iya lalata dukkanin wata iriyar yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Isra'ila da kuma ita gwamnatin Iran. Sai dai ita gwamnatin Iran, har yanzu mahukuntan Iran ba su fito sun yi bayani akan shigar ƙungiyar ta 'yan Houthi ba zuwa cikin Yemen. Mataki dai za mu gani, to Isra'ila za ta yi ƙoƙarin mai da martani ne akan 'yan Houthi ko kuma za ta haƙura. Matuƙar Isra'ila ta kai hari kan 'yan Houthi na Yemen, za mu iya cewa to al'amura fa sun ƙara dagulewa, domin Iran na son dukkanin wasu muradunta na yankin Gabas ta Tsakiya a daina taɓa mata kuma a daina kai mata hari. Yanzu inda Isra'ila za ta ɗauki mataki ta kai hari kan 'yan Houthi a Yemen, to Iran fa dole za ta mayar da martani ko cikin Isra'ila ko kuma kadarorin Amurka da ke yankin. Kun ga za mu iya cewa wannan wata babbar barazana ce ga su kansu Amurkawa da dukiyoyinsu da ke yankin da kuma ita kanta Isra'ila. Domin ita Iran ba za ta bari dukkanin wasu ƙungiyoyi da ke ƙarƙashinta a kai musu hari ba. Idan tana ganin cewa idan aka kai ma 'yan Houthi na Yemen hari, kamar an kai wa ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran ɗin ne hari. Kun ga matakin da za mu iya cewa ita Iran ba za ta taɓa bari a ci gaba da wannan farmakin ba. Kuma 'yan Houthi, kamar yadda na faɗa, 'yan Houthi suna da dakakkiyar zuciya, mayaƙa ne waɗanda ba sa gajiya da yaƙi. Dalilin da ya sa sun ginu ne a kan aƙidoji na dakewa da kuma kishi da kuma tsare mutunci da darajar ƙasarsu da kuma wasu ma maƙwabtansu. Za mu iya cewa misali kamar abubuwan da ke faruwa a yankin Falasɗinu. Akwai wata mashigar ruwa ta Babul Hamdam ɗin nan a tekun Maliya. Wannan mashiga ce wadda ake hada-hada da ita a duniya, musamman ta ɗanyen man fetur. Ita ma Isra'ila ta nan take samun damar shigar da kayayyakinta da sauran abubuwan more rayuwa zuwa cikin Isra'ila. To idan aka ce yau yaƙi ya ƙara rincaɓewa a yankin, dole 'yan Houthi su tunda su suke da iko da wannan mashigar, dole su doɗe ta. In ba haka ba, duk jirgin da ya wuce to za su tashe shi daga aiki. Kun ga wannan babbar barazana ce ita kanta ga Isra'ila da kuma maƙwabtanta. Dole ne Amurka yanzu tana tsaka mai wuya, za mu ce, ko ta tallafa ma Isra'ila wajen yaƙar 'yan Houthi ko kuma ta hana Isra'ila kai farmaki kan 'yan Houthi. Saboda muddin Isra'ila ta kai hari kan 'yan Houthi, to 'yan Houthi ba za su bar abun ba, za su mayar da martani ne daidai da abin da aka yi musu. Abin jira dai a gani shine mu ga irin matakin da ita gwamnatin Isra'ila da kuma mahukuntan Amurka za su ɗauka a kan wannan batu wanda yake ci gaba da zagaye sassa daban-daban na labarai da ke faɗin duniya, shine irin yadda ita ƙungiyar Ansarullah, wato 'yan Houthi na Yemen, suka shiga cikin yaƙin nan da Amurka da Isra'ila da Iran ke yi. Suka shiga su ma domin a dama da su, domin suna ganin idan aka farma Iran kamar an far musu ne, saboda dukkanin wasu goyon baya da wasu makamai da suke samu, to suna samu ne daga hannun ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Ku ci gaba da bibiyar mu a koda wane lokaci a wannan kafa tamu ta Africa News Hausa. A nan muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.